Muna yi gaba ɗaya, muna yi ne domin kawai mu promoting da'awarmu. Don haka ko shago kaga mun buɗe a kasuwa, ba neman kuɗi muke mu na mu shiga cikin layin alhazan birni ba. Muna son mu samo kuɗi ne don mu zo mu wa da'awar mu aiki. A taƙaice, na faɗi wannan magana a kaset ɗin farko, na ce mu 'yan salafiya muna rayuwa ne don mu yi da'awarmu, ba muna yin da'awa ne don mu rayu ba. Allah ya sa kana jin Hausa. In baka kware da Hausa ba, ga fassarar magana. Wato mu muna hidima ne don ita da'awar ta rayu, ba muna yin da'awar ba ne don mu mu samu abinci a jikinta. Na haka mu ba mun makalkale wa addini ba ne don mu zama al'akilu na biddini. A'a, mu ne za mu je mu tsorurto mu yi aiki domin mu yi wa da'awar hidima. Don haka ba muna ci da sunan da'awar ba ne, hasali sai dai mu ciyar da da'awar, domin mun fahimci cewa ɗaukakanmu da darajarmu kaɗai tana da alaƙa da ainihin da'awar ne da ikon Allah. Domin tun da aka san mu musu Albani, ba a san mu a 'yan siyasa ba, ba a san mu a 'yan kasuwa ba, ba a san mu a komai ba, a 'yan da'awar salafiya aka san mu. To kowa ya bar gida, gida ya bashi, kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Don haka mu kam salafiya ta yi mana daram dam, kuma salaf su ne kaɗai abin kwaikwayonmu duniya da lahira. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu da su tun daga nan duniya har zuwa lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda. Ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu, walaula humu ma kana fil ardi muslimu, walaula humu kadat tamidu bi ahliha, walakin humu autaduha wa rawasiha. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Mafi girman daraja daga cikinsu bayan manzan Allah shine Abubakar Siddiq, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini. Da harshen Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ce Abubakar shine second in command. Sahabi Abu Sa'id al-Khudri a cikin hadisin Bukhari ya ce wa kana Abubakrin a'lamana. Abubakar di ya fi mu karatu, ya fi mu ilimi. Waɗannan su ne muke koyi da su. Waɗannan su ne Allah yake ishara halayensu dawa ula'ika hum khairul bariyati. Waɗannan su ne mafifita cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan bayan Allah su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta su da yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Mutanen nan Allah ya yarda da aƙidarsu, Allah ya yarda da ibadarsu, Allah ya yarda da halinsu, Allah ya yarda da tarbiyyarsu. Ba inda Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓa naƙasa su kai tsaye ko kuma a fakaice. Manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yabe su, ya ce Allah Allah fi ashabi, ina roƙonku don Allah sahabbaina, la tattakhizuhum gharadan, kar ku mai da su karan bara, kar ku mai da su target, kowa yana zagin su, kowa yana harbin su. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Ibn al-Qayyim yake cewa walau la humu ma kana fil ardi muslimu. Ba dan su ba da aikin da Allah ya yarje musu suka yi a duniyan nan, da ba a samu musulmi ba, domin su ne suka shiga kowace kwarkwada da kowane lungu da duk wani surkuki, su suka haura kowane ruwa, suka je suka ainihin kai addinin musulunci. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Akwai inda sahabbai suka tafi za su ainihin kai addinin musulunci, kafirai sai suka ji tsoro, sai suka je suka sami tinya, wato irin wannan guba ta ɗan ice, suka barbaɗa a cikin kogin domin kada sahabban nan su samu ruwan da za su sha su samu ƙarfin haurawa. Khalid ibn al-Walid ya ce da ya zo sai suka yi addu'a, sai suka tofa wa kogin, sai kogin ya sandare, sai zama musu gada, sai suka haura, sai da suka je suka kai addinin musulunci. Uqbatu ibn Nafi al-Fihri.
Sai da ya ɗauko addinin Musulunci tun daga Madina, sai da ya zo har birnin Maiduguri ya kawo addinin Musulunci a zamani na farko, zamanin Annabi da sahabbai, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Jama'a, waɗannan su muke kwaikwayo. Ba mu isa mu kai darajarsu ba, amma insha Allahu ta'ala, kamar yadda mawaƙi ke cewa, a fatashabbahu in lam takunu mislahum. In ba ku iya kasance, ba zai yiwu ba. Dan Fodiyo ya ce duk in ma ka gwada kanka da darajar sahabbai, ko da kun yi balancing, kun yi daidai wani wurin, sai maka tambaya: kai ka taba ganin Annabi? Ka taba ganin Annabi? A'a. To ka yi shiru, daga nan ma sun fika. Na fata an gane. Waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi.